أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayakai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz kina Gurgumari a garin Maiduguri. Yau da ikon Allah safiyar Asabar 21 ga watan Jumada Thani shekara ta 1444, wanda kuma shine yazo daidai da 14 ga watan 1 miladiya ta 2023. Karatu littafin Muwatta Malik, muna Kitabul Istizan, shine kitab na 54 a jerin tafai da ke Muwatta, kuma zamu tashi babi na 13 a wannan kitab din, shine babu ma yu'maru bihi min al-kalami fi safari. Babin da yazo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam na umarni da ya bayar kan maganganu akan abin da ya shafi harkar tafiye-tafiye. Da yake addinin musulunci addini da ya shafi kowane ɓangaren rayuwar ɗan adam, yana ba wa yansa kulawa ta musamman. Kowane abu da ka san mutum zai buƙata, to musulunci sai da zai mai tsare-tsare don ya tsare shi ya kuma in ba shi ingancin abin da zai yi a wannan tsakanin. To shi yasa a babin bulaguro ma ba a barka ba sai da aka maka duk wasu tsare-tsare da zaka kula da su daga farkon bulaguranka har zuwa dawowarka, saboda Allah ya baka cikakken tsaro da kariya. Haddathani Malikun annahu balagahu, Imam Malik yake cewa labari ya riske shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa lalle ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. In ka kula anan, wannan riwayar ta zo ta riwaya mursala. Imam Malik ya ce labari ya riske shi, kaga akwai rawi da bai faɗa mana ba, ana akwai mubhim, akwai ruwat da ya tsallake su wadda bai gaya mana ba su suwaye ne. Wani riwayar Imam Muslim ya kawo ta a cikin Sahih Muslim, shine hadisi na 1342. Da haka ya kawo ruwayar ne daga Abdullahi bin Sarjas, daga Abdullahi dan Umar. A wata riwaya daga shi Abdullahi bin Sarjas ko Abdullahi bin Sirjis zuwa ga Abi Huraira. An samu ruwaya ta zo daga shi Abdullahi bin Sirjis zuwa ga Abi Huraira ko zuwa ga Abdullahi dan Umar. To wannan ruwayar kaga kenan tana da inganci ƙwarai, duk da Imam Malik anan ya kawo ta akwai inqita, akwai yankewa a cikin ta. To amma ruwaya ce muttasila, tana cikin Sahih Muslim. Yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Abi Huraira ko Abdullahi dan Umar yake cewa lalle ma yake sallallahu alaihi wasallam kana idza wada'a rijlahu fil gharzi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya daura kafarsa akan matakalan hawa dokinsa. Idan za a hau doki ana yin wani matakala inda za ga an saka kafa sannan a hau kan dokin. Idan zaka in ka taka da kafar hagu, to zaka hau doki ne da kafar dama idan kana gefen dokin ta nan. Idan kuma kana gefen ta dokin ta nan, to zaka taka da kafar ka ta dama ce ka hau da kafar hagu. An fahimce ni? To shi wannan matakalar shi ake cewa algharzi. Huwa yuridu safara, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi niyyar zai yi bulaguro ne, zai yi tafiya. To dai wannan ya ƙulu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taka wannan matakalar zai hau kai, sai mu ji ya ce bismillahi, da sunan Allah, kina zan yi bulaguro da sunan Allah. Allahumma laka, Allahumma anta sahibu fi safari, Allah kai ne abin lazimta, Allah kai ne abokin tafiya, kai ne aboki a cikin wannan tafiyar tawa, kenan kai ne abin lazimta wanda ba za a taɓa rabuwa da kai ba a daga farkonta har zuwa a dawo. Kuma sannan a lokacin da ake zaune a gida din ma, ya Allah kai ne dai wanda ake tare da kai a zaman gida din gaba ɗaya. Ba wai an ce sai a halin tafiya ne kaɗai ake sahibantan Allah ba, a wannan dai ana buƙatar wani abu na musamman na kulawa da kariya, saboda mutum zai zan samu kaɗaici saɓanin lokacin da yake cikin gida. Allahumma anta sahibu fi safari wal khalifatu fil ahli, Allah kai ne mamayi a cikin iyalai. Kenan Kana nufin ya Allah, na bar iyalaina a hannunka, Allah ka maye mun gurbin abin da na bar su da shi wadda a lokacin da nake nan Allah ka bani dama da iko ne kan iya yi. To ya Allah, yanzu na bar su a hannunka, ka maye gurbi na wajen ba su dukkan abin da suke buƙata. Imam Al-Baji a cikin littafin Muntaka Sharhin Muwatta yake cewa abin da ake buƙata a wannan addu'ar shine kana cewa ya Allah, dukkan wani al'amura na sallamar da su zuwa gare ka. Kenan ni karan kaina da nace anta sahibu fi safar, Allah kai ne nake so ka lazimce ni a tafiyata. Sannan kuma wal khalifatu fil ahli, Allah kai nake so ka zanto mamayi a cikin iyalaina. Kaga ai dukkan kanka da iyalanka kenan ka tara ka barwa Allah. A halin tafiyar ka kai ka barwa Allah kanka, iyalan kuma ka barwa Allah. Sannan kuma kana buƙatar Allah maɗaukin sarki bayan aminci naka da iyalanka, kana roƙon Allah maɗaukin sarki ya azurta ka a wannan halin bulaguran naka. Sannan iyalanka da zaka bar su a baya Allah ya azurta su. Sannan kana so Allah ya taimaka maka a dukkan wannan abin da ka sa gaba na tafiya. Sannan iyalanka ma Allah sarki ya kawo musu agaji da taimako a lokacin da za su buƙata, a lokacin da baka nan. Sannan kuma kana so Allah maɗaukin sarki ya tsare ka daga dukkan abin da zai iya cutar da kai, ya tsare iyalanka daga dukkan abin da zai iya cutar da su. Shin wannan abin daga sama zai zo na cutarwan ko da ƙasa zai zo? Da haka Allah maɗaukin sarki lahu mulku kulli shay, dukkan wani abu Allah shike da cikakken mulkin sa. To shine manufar cewa Allahumma anta sahibu fi safari wal khalifatu fil ahli, kamar da Albaji ya faɗi. Allahumma mazwi lana al-arda, Allah ka nade mana ƙasa. Abin da ake nufi Allah ya nade mana ƙasa shine Allah maɗaukin sarki ya kusanto mana da nisan mu gan shi ba nisa ba. Abin nufi ba wai Allah maɗaukin sarki kana nufin zai kilomita 30 ɗin da ya kamata ka cimma daga nan zuwa Damaturu misali, ko kilomita 130 daga nan zuwa Damaturu, sai ka ce Allah ina so ka tattare mana ƙasa, sai ka ga kilomitan ta kuma kilomita 100 ko kilomita 80. Ba haka ake nufi ba. Ana nufin dai Allah maɗaukin sarki ya kawo maka sauƙi wajen cimma wannan tafiyar taka, amma nisan na nan, amma dai ya zanto ka samu sauƙi wajen tafiyar, baka samu wahala ba. Tafiyar da zaka iya yin ta a awa ɗaya, idan Allah ya kawo maka jarrabawa shi sai kai kwana 3 baka yi ta ba. Ka tambayi direbobin tirela, ai sun fi kowa sanin wannan. Nan nan sai ka ji mutum yayi kwana 3 bai bar wajen ba. To Allah ka nade mana ƙasa. Wasu malamai suka ce kuma Ubangiji na da damar yi, ba abin da yafi ƙarfin Allah ai. A tafiyar gashi sai ga Allah sarki ya sa kana tafiyar da ya kamata kai awa 1 sai ka yi ta a minti 40, kamar an nade ma ƙasar. Eh, Allah madaukin sarki ne baka wannan falare, baka wannan saukin. Sannan wa hawwin alaina safara, Allah ka sauƙa mana wannan tafiyar da za mu yi, kar mu sha wahala, kada mu jigata, kada mu tozarta a cikinta. Allahumma inni a'udhu bika min wa'tha'is safari, Allah ina roƙonka ka tsare ni daga wahalhalun tafiya, tsanani da wahala da ke cikin tafiya. Ya Allah ka tsare mu daga wannan abin hawan mu, Allah ka kai mu lafiya da shi mu dawo lafiya. Allah mu karan kanmu dukkan wani abin da zai zanto mana wahala to Allah ka tsare mu da shi. A zamanin yanzu ka bar ma a zamanin da yanzu, kaga zamanin da sai ka yi tafiyar da gaba jeji baya jeji, kai ba za ka iya cin mata da kafa ba, ba za ka yi ƙarasawa inda ka nufata da kafa ba, ba za ka yi komawa kuma inda ka bar da kafa ba, dabba ka sai ta faɗi ta mutu. Idan ta faɗi ta mutun nan, matsala ta riga ta same ka, dan inda ka baro ba za ka yi koma da kafa ba, inda za ka je ba za ka yi zuwa da kafa ba. Kuma zai iya yiwuwa a wannan tafiyar zai yiwu ka yi tafiyar yini ɗaya sukutun ba ka kowa akan hanya ba. Abincinka yana iya lalacewa, abincinka yana iya ɓata, abincinka yana iya zubewa, ka ɗaura shi akan jaki ko akan dawa kana tafiya ya faɗi ba ma sani ba. Da haka wahalhalu ga su nan barcak. A zamanin yanzu mota ka ta lalace, tayar ka ta fashe, baka da sifiya, duk gashi nan. To Allah ka sassauta mana. Allah ina roƙonka ka tsare ni daga tsanani na wahala da ke cikin bulaguro. Wa min ka'abatil munqalab, wa min ka'abatil munqalab, Allah kuma ina roƙonka ka tsare ni daga makoma wadda za ta tada min hankali. Kenan ya zanto yanzu a lokacin da kai bulaguron, lokacin da zaka dawo ga iyalanka ko inda zaka je ka, ya zanto ka ga abin da zai tayar ma hankali, zai saka a cikin tashin hankali. Ka bar iyalanka lafiya lafiya, ka yi addu'a ka baro ka kana zuwa sai ka ga gidanka ya ƙone, Ka zo ka tarar da mutane a zaune a ƙofar gidanka, a ce me faru, a ce matarka ta mutu, makomar kare ya zamanto ta yi mara kyau. Ko kuma wa min su'il manzar, Allah ka tsare ni daga ganin abin da zai fusatar da ni, abin da zai tayar min hankali. Wa min su'il manzar fil mali wal ahli, Allah a cikin dukiyata ko cikin iyalaina. Kana dawowa ka samu gidanka ya ƙone, kana dawowa ka samu ɗanka ya mutu ko matarka ta mutu, za ka ga kana zuwa sai ka ji gaba ɗaya jikinka ya mutu, saɓanin a ce a gabanka ya mutu, za ka yi da ɗan dama dama. Wannan addu'ar tana da matuƙar kyau idan mutum zai yi bulaguro, ana so ya lazimce ta. Wa haddathani Malik an thiqati indahu, Imam Malik ya ba da labari daga wani tabbatacce, kina malami ne sika a wajensa, an Yaqub bin Abdullah bin al-Ashajji, an Busr bin Sa'id, an Sa'd bin Abi Waqas, an Khawlata binti Hakim. Khawla binti Hakim bin Umayya, wasu malamai suka ce ana ita ce ummu, ana ce mata Ummu Sharik. Suna ganin ita ce matar da ta nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. An gane? Ita ce matar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Take cewa anna Rasulullahi qala, tace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man nazala manzilan, dukkan mutumin da ya sauka a wani masauki a halinsa na bulaguro. Nan wasu malamai suka ce ba ma sai a halin bulaguro ba, a ko kana mazaunin gida ka so ka dan samu wani waje ka zauna, ka dan huta ka wuce, ko za ku yi magana da wani, in dai ka samu wani gurbi inda za ka dan yada zango ka zauna, fal ya qul, manzo Allah ya ce to ana so ka ce a babun mustahabi ba babun wajibi ba. In muka ce mustahabi, idan kai ka samu lada ka samu tsari, idan baka yi ba ka da zunubi kan kawai asara, to ka ce a'udhu bi kalimatillahi tammati, ina roƙon Allah maɗaukin sarki ya tsare ni da kalmominsa cikakku. Malamai su tuna game da mai ake da kalmomin Allah cikakku, sun yi magana kusan guda biyar. Magana ta farko, su malamai suka ce kalmomin Allah cikakku su ne kun fayakun. Dan babu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, idan Allah ya nufaci yin wani abu ko sai wani abu, zai ce masa kasance ne kawai sai ya kasance. Da haka kalimatin lahi tamma wasu malamai suka ce su ne kun fayakun. Wasu suka ce a ilimin Allah madaukin sarki ne wanda ya game dukkan komai. Ilimin Allah kenan shine kalimatullah, kalimatin lahi tamma, kalmomin Allah mai sarki cikakku shine ilimin Allah cikakke. Wasu kuma suka ce abin da ake nufi shine alqur'ani. Shi yasa wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adila. Da haka kalmomin Allah cikakku suka shine Qur'ani. Imam al-Baidawi yake ce abin da ake nufi da kalimatin lahi tamma shi dukkan abin da Allah madaukin sarki ya saukar wa annabawansa gaba ɗaya na cikin kalimatin lahi. Kuma an ce musu atammat ne a nan saboda babu wata kalmar Allah madaukin sarki da take fuskantar tawaya, babu ita. Duk kalmar Allah zaka samu cikakkiya ce, ba ta da tawaya. Sabanin maganganun wadda ba maganar Allah ba. Duk wani wadda maganarsa ba maganar Allah ba ce, zaka samu cikin maganar akwai tawaya. Ko dai a maganar tashi gaba na warware baya, ko kuma magana ka samu babu cikakkiyar fasaha, ko kuma ka samu a yaren da yake magana da shi wani mai wani yaren ya ji zai ce kai wannan maganar bata dace ba. Akwai kuma maganar da a yaren ka zaka idan za a juya ta wani yare to zaka samu ba za ta yi tsari da abin da kake nufi ba. Kaga an samu tawaya kenan ai. Amma kalmomin Allah duk a kowane yare zaka juya su zaka samu daidai ne, babu wani tawaya a cikin su. Yanzu kamar misali, idan lokacin sallah yi a Kano malami kuke cewa lokacin sallah yi suna ba? Ko? Na? Lokacin sallah suna ba? To lokacin sallah ya zo. Mu kuma cewa muke a Hausa lokacin sallah yayi. Ka gani? Yanzu aka ce ka fassara lokacin sallah yayi a yaran ka sai ka samu ta kuma ba haka ke faɗa ba. Sai ka gani mu kuma muka ce a mu fassara lokacin sallah isna. Lokacin sallah ya zo? Ya zo, ai ya zo, mene kuma ya zo din. Kaga a cikin kalmomin namu da muke amfani da su kenan ba cikakku ba ne, akwai tawaya. To kalmar Allah madaukin sarki babu tawaya a cikin ta kwata-kwata, cikakku ne ma cikakken ma'ana. Sabanin maganganun mutane, sannan zaka samu a cikin maganganun mutane akwai maganganun da mutum zai yi wadda magana ce amma ba ta cikakkiyar ma'ana. Amma kalmomin Allah, duk maganar da Allah zaka samu tana da cikakkiyar ma'ana. Wasu malamai suka ce a nan kalimatullahi tamma shine asma'ullahi alhusna, walillahi alasma'ul husna Fad'uhu biha. Yanzu da kake cewa ina neman tsarin Allah da kalmominsa cikakku kenan, sunayensa cikakku, kana so Allah ya tsare ka, da suke akwai sunayen da suke ba wa ɗan adam kariya. A sannan maganganun Allah maɗaukin sarki a babin usulubai da tsarinsu sun yi fintinkau ga maganar dukkan wani wanda ba maganar Allah ba. Shi yasa misali in ka ɗauki Ƙur'ani, tsarin maganganun Ƙur'ani, mafi ƙololuwan wanda ya fi kowa fasaha da iya magana shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Zaka samu yanzu yadda tsarin Qur'ani yake, in ka ce bari ka karanta hadisan manzo Allah yadda kake tajwid da karanta Qur'ani, sai ka samu ba zai yi ba. An gane sannan yau wato in dai magana aka ce wannan Allah madaukin sarki maganar Allah ce yadda yayi ta haka din, to zaka samu magana kowa in dai ba ta Allah ba sai ka samu tana bayan ta Allah. Da haka maganganun Allah madaukin sarki su ne maganganu mafi cika, mafi kamala. Min sharri ma khalaqa, ina roƙon Allah ya tsaye daga sharrin dukkan abin da ya halitta. Babu wani abu da zaka samu ba halittar Allah ba ne. An gane, in kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abda laqad ahsahum mu'addahum adda wa kullum atihi yawmal qiyamati farda. Da haka dukkan wani abu halittan Allah ne. Wa kullu ma siwa Allahu khaliqun, dukkan wani abu da ka sani halittan Allah ne. In dai ka cire Allah, to duk wani abu saɓanin shi Allah ɗin to halittar Allah ne, makhluqun ne. Wa kullu ma siwa Allahu makhluqun, dukkan wani abu da ka san in ka cire Allah to halittar Allah ne. Babu wani abu saɓanin shi Allah da zaka ce nan ba halittar Allah ba ne, babu shi. Da haka in dai ka keɓe Allah a gefe, to babu wani abu kakkaf face wannan abin makhluq, halittar Allah ne. To kana cewa min sharri ma khalaqa, Allah yana ka tsare ni daga sharrin dukkan abin da ka halitta. Dan adam ne, dabba ce, aljani ne, kawai ƙarfe ne, jamad ne, kowane abu na da irin sharrinsa. Da haka Allah ya tsare mu daga sharrin dukkan wani abu da Allah ya halitta. Fa innahu la yadurruhu shay'un hatta yartahila. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan zaman da zai yi, wannan ya da zango da yayi, babu abin da zai cutar da shi har sai ya bar wannan wajen. Akwai wani sahabi da ya kasance yana karantar da tabi'ai wannan hana hadisin, a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Wata rana ya gaya wa tabi'ai cewa in dai kai addu'an nan ka zauna a waje, babu abin da zai cutar da kai. To wata rana yana tare da wani almajiran nashi, sun zauna kan wani kusurar ice, kawai sai kunama ta harbe shi. Da kunama ta harbe shi, sai wayannan ɗaliban nashi suka fara kallon sa. Ai kaga akwai kallon da za a maka ana ƙoƙarin isan ma da wani sako ne ai. Sai ya ce ai na san da ne sa kuke kallo na. Yace wallahi maganar manzon Allah gaskiya ce, kuma da kunne na ji bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wallahi a wannan zaman da zan yi a wannan gurbin, shedan ya mantar da ni ban yi wannan addu'ar ba, inda na yi da ikon Allah kuna wannan ba za ta harbe ni ba. An fahimta? Da haka in dai kai, Allah masarki zai baka kariya. A sannan malamai suka ce idan kana za ka yi wannan addu'ar, ba a yadda kuma a musulunci ka ce bari yin gwada Allah ba. Bari yi in gwada Allah an gani ko zai yi ko ba zai ba. A gwada Allah. Ka yi da ikhlasun niyya, ka yi da tsaftatacciyar niyya, sannan kuma ka miƙa al'amuranka gaba ɗaya zuwa ga Allah, saboda magana ta fito ne daga as-sadiqul masduq, daga bakin da baya ƙarya kwata-kwata. Da haka duk inda zaka zauna kai wannan addu'ar, idan akwai mai cutarwa a wajen Allah madaukin sarki zai kare ka, Allah sarki zai baka tsari. Babi na 14, babu ma ja'a fil wahdati fi safari lirrijali wan nisa'i. Babin da zai karantar da mu me matsayin kai tafiya kai kadai, ko namiji ko mace, ya zamanto mace ta yi tafiya ita kadai ko namiji ya yi tafiya shi kadai, me musulunci ya faɗa game da wannan. حدثني مالك عن عبد الرحمن بن هرملة عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa arrakibu shaytanun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kaga mai tafiya shi kadai da zai hau jakinsa ya tafi shi kadai, ya hau dokinsa ko raƙumin shi ya sa wuta ya tafi shi kadai, ya hau motarsa ya kik shi kadai ya ɗau hanya. Manzo Allah ya ce wannan mutumin ya nisanci alkhairai masu yawa. Shaytan daga shatsana. Shatsana kamar da yake cikin al-Kitab fi Garibi Muwatta Ibn Abdul Barr cikin al-Istiska juz'i 28, duka suka ce ana nufin shaytan shatsana. Shi ma shi an ce shi shaytan ne saboda Ya nisanci alkhairi. To yanzu kai shedan da ake cewa kan ba ana nufin ka zama shedan dan uwan Iblis ba, a'a, ka zanto irin mutanen da ka nisanci alkhairai. Alkhairin ya shafi nutsuwa da zaka samu da kwanciyar hankali. Lokacin da kake tafiya kai kadai zaka samu hankalinka a tashe, kana tsorace, baka da nutsuwa. Kaga yanzu wannan rashin nutsuwan, nutsuwa alkhairi ce, to ka nisance ta. Kwanciyar hankali alkhairi ne kuma ka nisance shi. Da haka zaman kai kadai zaka nisanci alkhairai masu yawan gaske. Shine ma'anan arrakibu shaytanu. Sannan arrakibani shaytanani, manzo Allah yake cewa idan mutum biyu suka kintsa za su yi tafiya su biyu, to su ma suna nisantan alkhairai. Me yasa? Malamai suka ce yanzu lokacin da ɗaya a cikin su yake buƙatar zai zagaya, kaga lokacin da ya tafi shi a tafiyarsa kai ya barka kai kaɗai, abin nan zaman kai kaɗai, kaɗaicin nan zai dinga firgita ka. Har ma Ibn Abdulbarr yake cewa idan yanzu abin nan raƙuminka ko dokinka ya fita a guje zai gudu, waye zai taimaka maka wajen kamo shi idan wannan abokin naka ya tafi kewayawa? An fahimta kuwa? Da haka lokacin da ɗaya yake nan ɗaya baya nan, to zai zaka samu abin nan shi wanda aka bar shi kaɗai yana cikin halin rashin nutsuwa, kamar da lokacin da shi ma idan wance ya dawo wani ya ce bari ya tafi, zai sa za a samu wani na cikin halin rashin nutsuwa. Da haka za su nisanci alkhairai masu yawan gaske. A wasu malamai kuma suka ce a nan arrakibani shaytanani, masu tafiya su bi shaytanu ne. Wasu malamai suka ce sun zamanto masu sabo ne. Masu sabo shine shaytanani, sun zamanto masu sabo saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana su yin tafiya su biyu, suka je suka ce za su, to su zamanto shedanu ne. Al-Imam al-Baydawi yana cewa sun zamanto shedanu ne saboda sun saba wa hani da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi na idan za a yi tafiya a shiga cikin jama'a masu yawan gaske. Shi cikin jama'a al'umma su zanto suna da yawa yana da alkhairi ƙwarai da gaske a rayuwar mutum a ko'ina, a halin zaman gida ko a halin bulaguro. Da haka zaka samu abu na fari, Baidawi yake cewa a iya kana tafiya idan abincinka ya kare, guzurinka ya kare, in dai kana cikin al'umma ba za ka tozarta ba. Saboda a yana iya haɗa abincin gaba ɗaya kamar yadda manzala da sahabbai suke, sai a nemi baje a juya abincin, kowa ya kawo nashi a zuba a ci a wuce. To idan kaga kai ba ka da abinci, albarkacin wasu zaka samu abinci. Lokacin da kai kaɗai ne kuma abincinka ya ƙare, ya zaka yi? Gashi daji ne, zaka yi tafiya kwana 3 baka samu gari ba, kwana 2 baka samu gari ba. An gane? Sannan wasu malamai suka ce an ce maka shedan ne kai kaɗai, ko kuma su biyu an ce musu shedan ne saboda idan mutuwa ta same ka kai kaɗai a daji, ya za ka yi da kanka? Idan rashin lafiya ta kama kai kaɗai a daji, ya za ka yi da kanka? Kaga idan kana buƙatan wani ya miƙo ma ganye da zaka ci, wani ya ma kaza, a ɗan juya ka amma waye, duk babu, kai kaɗai zaka ci wahala da kanka. Haka nan idan ku biyu ne ma, in ka mutu yanzu mutum ɗayan nan ba zai iya hidimar kintsa ka, yi maka wanka, binne ka, duk shi kaɗai akwai wahala a kansa. To sai malamai suka ce shi yasa aka ce musu shedanu saboda abin da zai faru da su na wahala. A Tabari, Al-Muhibbu Tabari yake cewa a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mana jan kunne ne. Ba wai Annabi sallallahu alaihi wasallam na nufin idan kai tafiya kai kadai ko ku biyu kun aikata haramun ba ne. A babin ladabtarwar ladabin musulunci ne ake so a koya mana yin tafiya mutum biyu a sama da mutum biyu kai. Yin tafiya mutum ɗaya ko yin tafiya mutum biyu yana da matuƙar haɗari, ko da kuwa ya halatta a musulunci. Annabi na nuna maka haɗarin ne, ko da ya halatta fa, amma fa ka sani akwai haɗari. Me yasa Muhibbu Tabari ya faɗi haka? Yace yanzu za ku yi tafiya ku biyu ba laifi ba ne, amma dai ba ku yi abin da shi aka fi so ba, sai idan babu larura ta faru babu laifi ku yi tafiya ku biyu. In ka tuna tafiyar manzo Allah sallallahu da sayyidina Abubakar Siddiq, su biyu suka fito ai. Duk da an samu kaga mutumin da ya zo ya nuna musu hanya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura sahabbai da yawa, mutum biyu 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 ya ce ku tafi ku biyu ma tawaga ne. Manzo Allah ya tura sahabin shi ƙwaya ɗaya cewa ka tafi kai kadai ma tawaga ne. Da haka suka ce idan har akwai amintuwa na tafiyar akai kadai za ka yi ta, akwai aminci da kwanciyar hankali, duk abin da ake jin tsoro ana da zato mai rinjaye ba zai faru ba, suka ce babu laifi dan kai idan manzo Allah ya tura mutum guda kuma ya tura mutane guda biyu.
Manzala yake cewa wa thalathatu rakbun. Manzala yake cewa idan aka zamanto mutum uku kuma, to yanzu a nan an zama tawaga. Lokacin da abu ya samu mutum ɗaya, mutum biyu ne za su iya masa komai. Da haka babu wani abu na tashin hankali a cikin tafiya mutum uku. Wa dasani Malik an Abdurrahman bin Harmalata an Sa'id bin al-Musayyab. Sa'id bin Musayyab, Allah ya kara masa, Allah ya yarda shi, yake cewa annahu kana yaqul, ya kasance yana cewa, tabi'i ne babba cikin tabi'ai. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ash-shaytanu yahummu bil wahidi wa ithnaini. Shaytan yana damuwa ne da mutum ɗaya matafi, yana damuwa da mutum biyu ne matafiya. Fa idza kanu thalathatan, in suka zamanto su uku, lam yahumma bihim, bai damuwa da su. Me yasa bai damuwa da su? Saboda sun riga sun zama tawaga, sun riga sun zama jama'a da shi karan kansa ma zai na jin tsoron su. Shi yasa manzo Allah yake cewa da a ce mutane sun san abin da yake cikin tafiya ga mutum guda, kenan da mutane sun san hadarin da yake cikin tafiyar mutum shi kadai, musamman da daddare, manzo Allah yake cewa da ku mutane ba za su yi tafiyar da su kadai ba. An gane? Wa hadathani Malik an Sa'id bin Abi Sa'id al-Maqburi an Abi Hurairata. Abi Hurairah, Allah kara masa da yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahillu imra'atin, manzo Allah ya ce bai halatta ga mace ba. Imra'a nan manzo Allah ya kawo ta da nakira, bai halatta ga mace ba. Wasu malamai suka ce wannan macen ya shafi musulma, Ahlul kitabi, zimmiya, kowace in dai mace ce, manzo Allah ya ce bai halatta gare ta ba. Kenan bai dace mu musulmai mai za mu cewa kenan haramun ne, isu kuma za a ce an ba su shawara ya dace. Wadda in dai mumina ce, tu'minu billahi wal yawmil akhir, ta yi imani da Allah ran tashin kiyama, tusafiru masirata yawmin wa lailatin, ta yi tafiyar yini ɗaya da dare ɗaya, illa ma'azi mahramin minha, mazalla ce face sai ya zanto tare da ita akwai muharrami. In dai mace ta yi imani da Allah da ranar kiyama, to ba a so ta yi bulaguro ita kadai, sai idan tare da ita akwai muharraminta. Muharrami muna da shi ta ɓangare guda uku. Muharrami ta ɓangaren nasaba, ɗanta, ƙaninta, babanta, kawunta, baffanta, ɗan ƙanwarta, ɗan yayanta, duk dai mutanen da a tsakaninta da su babu aure, to muharramanta ne. Sai muharramai na biyu ta ɓangaren surkuntaka, baban mijinta, an gane? Mijin ƴarta. Ka gane nan? Ai babu aure tsakaninta da mijin ƴarta ai. Babu aure tsakaninta da ba baban mijinta ba. Ina? Babu aure tsakaninta da mijin ƴarta. Yau babu aure da baban mijinta. Kaga yanzu ba za ka auri ƴar amma abin nan matar ɗanka ba yi. To yanzu ya halatta ta yi bulaguro da baban mijinta. Tunda ba zai yiwu idan ɗan sannan ya mutu baban mijinta ya aure ta ba yi. Ai matar ɗansa ne. Wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum, da kuma matan ƴaƴanku na cikin ku haramun ku aure su har abada. Da haka ba zai yiwu yanzu za ta iya tafiya da sirikinta, za ta tafiya kuma da mijin ƴarta, dan ba zai yi shi ma ya aure ta ba, ko da za su rage su biyu a duniya ba zai yi ba. Amma yanzu yayan mijinta ba zai yi ba, tunda akwai lokacin da zai iya yiwa idan mijin ya mutu, shi yanzu wannan kaga haramci tsakanin su temporary ne, kafin wannan kanin nasa ya sake ta ne ko kafin kanin sa ya mutu, to da haka wannan ba zai yi ba. Sannan sai kuma a babin shayarwa, ya harumu min rida'a ma ya harumu min alwilada ko min nasab a wata riwaya. Da haka duk abin da ka san haihuwa ta hana, to hakan nan shayarwa ma ta hana, akwai wannan. To sannan Imam Malik ibn Anas yana ganin cewa shi yana karhanta, yana kyamar mace matashiya ta yi tafiya da ɗan mijinta babba. Idan yanzu misali Baba ne yana da shekara 50, sai ya auro yarinya yar shekara 18. To yana da ɗa ko mai shekara 30. To Imam Malik ya ce yana kyamar wannan yaron, duk da kaga matar babansa ce, ai haramun ne aure matar babansa. Yace yana kyamar a bar su yi tafiya su biyu, saboda kaga shi wannan yaron in ya zama daga shi sai wannan matar a jeji, gashi matashi ne da ƙuruciya, ita ma yarinya da ƙuruciya, kaga kallon wannan yaron a wannan shekarun zai ja hankalin sama da kallon babansa ai da kuma zai fara ci. Yana kyamar irin wannan tafiyar. Sannan malamai suka ce kuma a babin Muharram akwai ruwayar da tana cewa tana cikin sahihain daga Abi Sa'id al-Khudri cewa mace tana iya tafiya da mijinta. Kaga shi ba muharramin ta ba ne ai, ka iya cewa Muharram kuma sai ka ce miji. In dai Muharram zai ina zama ta ina miji kuma ya zama Muharram, a ce wanda hawaye an tsakanin kuma a ce miji. Shi yasa ba washin lokacin yana da magana sai ga abin kai kuskure ne. Sai a ce ai daga cikin muharraman ana mace za ta tafiya, ta yi tafiya da muharraminta, da ko mijinta ma a kawo to ai mijinta ba muharraminta ba ne. Abin da ake jin tsoro zai iya faruwa ne, shi mijin zai bata kariya ta wannan gefen aiko. Yawwa, sannan kuma suka ce ya halatta mace ta yi tafiya da ubangidanta idan baiwa ce, ya halatta. Tunda yawa kaga ai ana so a samu tsari ne, corona bai same ta na hadari ko, to kuma shi zai bata wannan kariyar. A diya daga cikin malamai suna ganin cewa wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa kada mace ta yi tafiya a ruwayar Abi Sa'id al-Khudri, kada mace ta yi tafiya sama da kwana 3 face sai ta akwai muharrami. A wata riwaya kada mace ta yi tafiya yin ɗaya da dare ɗaya tare da sai akwai muharrami, kamar yadda ke cikin Muwatta. Akwai riwaya da kada mace ta yi tafiyar kwana 2 da dare 2 tare da ita sai akwai muharrami. Wannan riwayoyin malamai suka ce su zo daban-daban ne gwargwadon mai tambayar. Manzo Allah ya ba da ansa ne gwargwadon irin tambayar da aka masa. To amma da yawa daga cikin malamai suna ganin cewa in muka duba kamar Imam Abu Hanifa da Imam Ahmad suna ganin cewa me hikimar da yasa shari'a ta ce mace kada ta yi tafiya ita kadai ne sai tare da muharrami, saboda kada wani abu na illa ya same ta jikinta, kar wani ya kai yayi sha'awarta ya mata wani abu na keta mata haddi ko keta mata alfarmartan budurwa ce, keta mata budurcinta, matar aure ce kada ya ci mata mutunci, ya keta alfarmarta idan suna halin bulaguro. Suka ce idan dai aka samu tawagar mutane da yawa wadda in dai wannan ne illar na kar wannan abin ya faru, in an samu tawagar mutane da yawa wadda an amintu daga wannan hadarin ba zai faru ba, suka ce babu laifi ya halatta tafiya, tunda abin da ake jin tsoron an samu amincin shi, to abin nan har abin nan illar ta kau. Imam Ahmad, Imam Abu Hanifa suna ganin haka. Yanzu sai ka ce kenan idan aka ce ga nan za a yi tafiya, mota ce mai ɗaukan mutum 20, sai aka samu mata 10 maza 10 a ciki, kaga ai da abin da ake jin tsoron zai iya faruwa da ikon Allah, Allah zai tsare, saboda wannan mutanen kaɗai za su zanto kariya ma matan. Sannan a wasu malamai suka ce ko da a cikin ayarin mata ne, lajina sun ba da wannan fatawar, mace tana iya, Ibn Taymiyyah ma ya ba da wannan fatawar cikin Al-Majmu' Fatawa, cewa ana mace tana yana halatta ga mace ta yi tafiya cikin ayarin mata. Idan aka samu wannan mata ne su 30 40 za su yi tafiya daga nan zuwa Damaturu, daga nan zuwa Kano, ayarin mata. To kaga abin da ake jin tsoro zai faru da wata matar, ai babu hadarin tun daga gaba ɗayan su ma mata ne. Dama ana jin tsoron faruwar abin ne tsakanin namiji da to kuma ba ma namijin a cikin su, gaba ɗayan su ayarin mata ne. Da haka me zai faru tsakanin wata mace da ƴa mace? Kaga ai a tunanin wani abu zai faru, wani abu ne wanda nadir, ɗaiɗai ku ne in ma an samu wata fasika ta yi tunanin yin wani abu haka da wata mace. Da haka an fi tunanin wani abu ya faru tsakanin namiji da mace, musamman a lokacin da ake cikin bulaguro, ake cikin daji. To yasa wasu malamai suka ce a in an samu wannan to aminci ya riga ya faru. Ko da aikin hajji kuma mace za ta je, ana so ya zanto ta samu muharrami, wannan shi yafi dacewa. Idan ba a samu to sai a koma cikin ayari amintacce, idan ba a samu ba sai a koma cikin ayarin mata. Wasu malamai suna ganin cewa kuma idan muka duba hadisin da kuma umarni da ya zo daga Allah, suna ganin cewa in dai mace a babin aikin hajji, mace tana da sabil, tana da guziri, Abin hawa, duk wasu rukunan aikin haji sun tabbata a kanta. Wasu malamai suna ganin ko ba muharrami za ta iya tafiya. Me yasa? Hujjar su a nan shine walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Allah ya ce Allah ya daura wa mutane a aikin hajji zuwa ɗakin sa wanda ya samu iko zuwa ga haka din, kenan ikon yin haka din. Kaga sai ce man istata'a ilaihi sabila, suka ce in dai akwai al-istita'a kawai aikin hajji ya hau kanta. Da haka in ma ba ta da abokin tafiya, kiran nan ya zama wajibi akan ta. Wannan shine fahimtar wasu malamai. To amma wasu malamai suna kalubalantar wannan magana saboda koda tana da abin hawa, tana da guziri, suka ce ba za ta fi ta kadai ba. Na daga cikin sabil da ake nema din, sabil damar shine ita mace ta samu muharrami. Wani sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta shi cikin tawagar wanda za su tafi yaƙi. Sai ya ce ya manzo Allah, matata ta shirya kuma za ta tafi aikin hajji, gashi an sa sunana a cikin diwan na masu tafiya yaƙi. Manzo Allah yake cewa a cire sunan shi, ka tafi ka raka matarka aikin hajjinta. Kaga inda a ce yana iya yiwuwa ta tafi ita kaɗai, kaga da manzo Allah zai ce to kai ka tafi yaƙin. Ai kaga yaƙin wani abu ne mai muhimmanci a cikin musulunci, haka tafiya aikin hajjin wani abu ne mai muhimmanci. Amma manzo Allah ya soke tafiyarsa yaƙi duk muhimmancin sa dai kan ya raka matarsa. Sai suka ce to ba zai yiwu ba, ko da tana da dama sai an samu wanda zai raka ta zuwa aikin hajjin, a samu Muharram. To mijin biza da ake fa, zaka samu malamai sun tattauna da yawa, malaman lajina an musu tambaya, matal Usaimin an masa tambaya cikin majmu'u fatawarsa, ka Ibn Baz, suka ce abin da ake nufi da Muharram shine mutumin da tsakaninsa da mace in dai ba ya fitsare kwakwalwarsa ba, ba zai taɓa tunanin wani abu ya faru tsakanin shi da matar ba. Akwai matar da duk lalacewar zuciyarka zai yi wuya kai tunanin wani abu tsakaninka da ita. ‘Yarka, mamarka, innarka, gwaggwanka, duk yadda ta kai da budurci ko ka fita shekaru ba za ka yi tunanin wani abu ba. Da haka suka ce ana so Muharram da mace za ta yi bulaguro da shi ya zanto wadda wani tunanin wani abu zai shiga tsakaninsa da ita ba. To, amma mun yi magana cewa idan har mace na cikin ayarin mata ko cikin ayarin jama'ar da an samu amintuwa daga nan su 500 a jirgi, maza 250, mata 250, su hau jirgi daga nan su tafi Makka su yi aikin hajji cikin aminci, ba wani abu da ake jin tsoron zai faru, haka su hau. Wasu malamai suna ganin babu laifi, duk da Ibn Baz shi ya ce a'a, ko da a irin haka ne hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam dole a yi aiki da shi. Har ma yake bada misali kamar idan mutum yanzu zai yi bulaguro yana azumi, kaga ko da a ce za ka yi a mota mai AC, jirgi mai AC, ai ba za a ce to ruksa da aka baka na shan azumi ta faɗi ba dan saboda babu wahalar. A ruksan na nan, kaga dama ka sha azumin ka. Eh to hakan nan wannan umarni na a nemi muharrami idan za a yi tafiya da shi, a nemi muharramin nan wani abu ne wajibi, ko da ku a ce a jirgi za a tafi, ko da ku a ce ana da aminci din, shi Muharram din, bin dokar Muharram doka ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saka ta. A wasu malamai suna ganin cewa idan an samu mutum ɗaya wadda amintacce ne, wadda suke ganin cewa ana iya yin mijin biza, malaman da suke ganin ana iya yin mijin biza suna da hujjar abin da ya faru tsakanin Safwan ibn Mu'attal da Nana Aisha radiyallahu anha akan qissar al-ifk. Kun ga shi wannan bawan Allah Safwan ibn Mu'attal da ya tsaya zai biya buƙatar shi, Nana Aisha da abin nan sarƙar ta faɗi ta tsaya nema, da ya zo wucewa ya ganta a kwance, ya gane Nana Aisha ce, ya taɓa ganinta kafin a sanya dokar sa hijabi, ya taɓa ganinta. To yana zuwa inda take sai ya gurfanar da raƙuminsa, ta gane cewa wannan Safwan ibn Mu'attal ne, ta tashi ba su yi magana komai ba, ta hau kan raƙumin ya sauƙaci, ta hau kai da ya sauƙa kai ya gurfanar da raƙumin, ta hau kai ya riƙe aka da raƙumin ya jawo ta. Daga inda suka taso har zuwa inda aka tarar da ayarin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, ai su biyu suka yi tafiya ai. Da aka zo aka fara kes ɗin al-ifk, a daga cikin abubuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi magana akan tahowarsa daga shi sai ita ba. Manzo Allah bai yi wannan maganar ba. Kun kula?
Bai yi magana akan aito ga wani laifi ma na tahowarka daga kai sai ita bayan kai ba muharraminta ba ne. Amintuwarsa ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi magana ba. Wasu malamai da suke ganin ba zai yiwu ba kuma suka ce ai kasantuwar shi din ba muharraminta ba ne ya jawo ta na alifin mai kuma. Kun gane karatun? Inda yanzu a ce sayyidina Abubakar ne ya ɗauko ta, za a fara tunanin alif cewa wani abu ya faru tsakaninta da wani? To malaman da suke ganin cewa ba abun muharrami har yanzu yana nan suka ce ai kes na Aisha ai shine ma muhallin shahid. Ku da kuke ƙoƙarin kafa hujja da shi, ku hujja ce ma akan ku ai. An gane wasan nan da kuke cewa ai Safwan ibn Mu'attal sun yi tafiya na Aisha a wannan dajin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana, suka ce ai abin da ma ya jawo rikicin ma dan shi da itan ba muharramai ba ne ba ma. Shi ya jawo ma aka yi samun kesin alifkin. Allah ya sa mun gane. To sai ku yi haƙuri mu tsaya nan. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Na ba da haƙurin yau ba zan samu daman ba mu samu daman yin abin da lu'ulu wal marjan ba. Eh, amma afuwa kaɗan da Allah. Ina da alƙawari da wani 7:30. Eh, insha Allah.